Zai zauna a duniyan nan face sai mutuwa ta bi ta kan shi.
Tabbas.
Komin girman mulkinsa, komin matsayin karatunsa, kowaye.
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Daga ƙarshe.
Thumma ilayna turja'un.
Don haka na wancan bawan Allah muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara karkato da shi zuwa ga tauhidi.
Amin.
Akwai wani bawan Allah da nake gani mawaƙi ne, sha'iri, wani Malam Usman Mai Dubun Isa.
Na'am.
To wannan Mai Dubun Isa ai kaga yanzu sun fara cinno mai wuta. Ko ba haka ba? Yawwa, saboda dai ya ce Allah bai zama bawa ba, kuma bawa bai zama Allah ba. To kaga wannan magana ba sa so. Kuma ya ce gaba ɗaya babu duk a rabu da wata ƙungiya a dawo a yi sunna annabi. To wannan maganganun da yake faɗa ba sa so. Mu dama abin da muke kira kenan, ba dole sai ka shiga ƙungiyar mu ba, a'a, mu dai haɗu da kai a tauhidi. Ba shi kenan ba, ba sai ka shiga ƙungiyar ba, mu haɗu a tauhidi, maganar ta ƙare. A ba Allah haƙƙinsa, a ba manzon Allah haƙƙinsa. Shi Allah wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne baya da abokin tarayya a wurin bauta. Shi ko manzon mu Annabi Muhammad, shi ma shi kaɗai ne bai da abokin tarayya wajen biyayya.
Na'am.
Eh, ba abin annabi kuma abi wani. Shi yasa ɗaya daga cikin 'ya'yan khulafa'ur rashidun, Abdullahi dan Umar, yana gaya musu yadda annabi ya addini. Wani ya ce to ai kuma babanka Umar da babanka Abubakar ba haka suka koya mana ba. Ya ce a ƙulu ƙala Rasulullahi wa taqulu ƙala Abubakar wa Umar. Yana ce maka annabi ya ce, kana cewa Abubakar da Umar. Ka dai san ai ba wanda ya kai shi sanin darajar ubansa ko? Amma ƙoƙari yake taimaki ubansa, ya kauce da shi daga inda ya fi ƙarfinsa, muƙamun nubuwa, muƙamu na risala, ya cire shi a wannan muƙamu ɗin, ya bashi abin da Allah ya bashi khalifa, ya bashi abin da Allah ya bashi amirul mu'minina.
Allahu akbar.
Shi yasa wanda ya san Allah ya huta.
Tabbas.
Duka annabawa da a wasu tauhidi ne. Mu je wajen Annabi Nuhu, ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wa Ibrahimu iz qala liqaumihi.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Mu je wajen Annabi Salihu.
خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa laqad arsalna ila samuda akahum salihan.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا.
Me ya faɗa masu?
أن اعبدوا الله فإما لكم من إله غيره.
Mu je wajen Annabi Shaibu. Wa ila Madayana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Sai ya ce
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wannan lissafin da ake da muna da lokaci duk za a kawo ayoyi, duk wani annabin Allah in ya ɗauke ka wurin Allah yake kai ka. Ana ganewa? Yawwa, shehu ne yake kai ka wurinsa.
Na'am.
Saboda ɓarayi ne na imani. ‘Yan cuwa-cuwa ne.
Ma kana li basharin.
Eh.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة.
Sannan ya ce
ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله.
Bai taɓa yiwuwa ba.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wa bima An gama karatu. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba.
أن يؤتيه الله الكتاب
Allah ya ba shi littafi da annabtaka, kuma sun mai kula linnasi kunu ibadan li, ya ce mutane ku dawo ku bauta mun.
والنبوة
Durƙuso fa Mu'azu ɗan Jabal yawa manzan Allah, annabi ya hana shi.
Na'am.
Eh? Ina mutumin da ya zo yana huɗu ba ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa man yuti Allah wa rasulahu, sai ya ce wa man ya'sihi ma.
Na'am.
Annabi ya dakatar da shi ce bi isal khatibu anta.
Ce tir da kai a matsayin mai huɗuba. Wannan kai da huɗuba ka tir da kai, zauna baka iya huɗuba ba. Ba a cewa mai ya da Allah da annabi ba su bi tare suke ba, a'a, Allah daban annabi daban. Shi Allah Allah ne, annabi bawa ne, bawa kuma na Allah. Ko ba haka ba? Wai ana tsoron a ce annabi bawan Allah ne. A'a, bayan Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Masjidil Aqsa. Wannan aya ta tabbatar da manzon mu annabi Muhammad bawa ne nawa? Na Allah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Walam yaj'al lahu iwaja. Dan haka mu aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a, manzon mu annabi Muhammad bawan Allah ne. Bawa ne nawa? Na Allah.
Abdullah.
Eh, wai ba za a ce haka ba. To ya za a ce? Faɗi yadda za a ce. Kai kuma awa. Mutanen nan ku daina jin tsoronsu. Wajen wa? Bawa ne na Allah.
واصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Wa a'rid. Inna kafainaka almustazi'ina.
كفيناك المستهزئين.
Barakallahu fi. Allah ya ce fasda bima tu'mar. Faɗi abin da aka umarce ka, ka kau da kai daga mushrikai.
Inna kafainaka almustahzi'in.
Duk wanda ya taso Allah zai maka maganinsa.
Tabbas.
Su fa abin da suka so ‘yan bid'a zuwa yanzu an kama Malam Lawal an garkame.
La yajuz.
Abin da suka so kenan.
Ba zai yiwu ba.
Ba su san cewa ta takurzan ma ai ba a fara ba. Sai an fara barin hujja tukun. Sai an fara zubo da hujja. Wani da kanshi zai ce yau ina da uzuri ba zan samu zuwa zaman ba. Wuta. Bari dai a ji wuta. Eh, ai bari ba ta magani inda raba a sha wuya. Ƙololuwa abin da za ka ce kuskure ne idan an bijiro da sunan annabi, a bijiro da sunan dabba ko wani haka, wannan kuskure ne.
Na'am.
Kuma mu Ahlus sunna mun yadda muna kuskure a ƙarƙashin kullukum khata'un. Jama'a muna ganewa?
Na'am.
Kuskure bai nuna to ɗan adam ai yana da sabaqul lisan. Akwai yani zarcewa na harshe. Shikenan idan mutum ya zarcewa na harshe ya kafurta? Shikenan ya aibata annabi? Bayan dare da rana tun yana matashinsa bai da aiki sai kare annabi, sai ba addinin annabi kariya.
Haka.
Wai abin da suke so a tada hayaniya a daina karatun Jawahirul Ma'ani.
Ba za a bari.
Idan aka hana a Kano, Malam Lawal Triumph ya dawo Abuja ya yi. Abuja garin kowa. Eh, ka zo kai zaman ka a ɗaki a rasa ma daga ina kake yin shi. Ko ba haka ba? Kuma ya fito midiya a faɗi sharrin Tijjani da sharrin Inyasi.
Duniya ta gani.
Kawai in za a daina a daina. Don haka lokaci ya yi, matasa ku fito ku karantar da mutane tauhidi kawai. Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce an umarce ni in taya kan mutane hatta ya shahadu Allah ilaha illallah. Kaga maganar tauhidi ake. Shi tauhidi huwa al-asasu alladhi qamat alaihi da'watul anbiya. Shine foundation, shine asasi, shine ginshikin da da'awar annabawan take a kansa. Idan aka taɓa tauhidi an rushe. Dama tauhidin ai shine bambancin, kuma shi ake yaƙa. Wa huwa jawharatu risalatil islam. Shine asalin kwalliyar na saƙon musulunci. Musulunci kwalliyarsa shine tauhidi. Shabab muna ganewa? Shine tauhidi. Shi yasa sai a bar mutane a hana su karatun tauhidi, a ba su wuridi.
Na'am.
Eh, wuridi haka ake musu. Wato a ba shi wuridi ya yi ta yi. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Tauhidi ya kasu gida uku: akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai al'asma wa sifat. Na kawo wannan ne don dama an san da su. Karatu ne na ibtida'iyya, ba buƙatar sai mun yi.
Na'am.
Wanda in aka ce tauhidin rububiyya, shi ana so ne ka yadda Allah shine mahalicci, Shi ke tafiyarwa, shine almudabbiru lil kaun. Wannan duniyan Allah shi yake tafiyar da ita. Ana ganewa? Ka san yanzu 'yan ɗariƙa, akwai wani ɗan ɗariƙa kamar ina ga ko ɗan Jos ne cikin da 'yan malaman ɗariƙa, kwanan nan ya fito ya ce wai ya gano wasu ayoyi da aka ce Allah cikin Ƙur'ani annabi ake nufi. Ba ku ji shi ba? Wai ayoyi ne guda biyu ya gano, duk ba wanda ya gano sai shi. Don haka waɗannan ayoyin da suka kira Allah annabi suke nufi shine Allah. Kaga dai an zo wurin sai an allantar da wa.
Annabi Muhammad.
Haka ya faɗa, kuma ba wanda ya ce a gayyato shi, ba wanda ya ɗaga kwali ya zanga-zanga. Kaga dai nan akwai yi wa annabi ƙarya. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan fal ya tabawwa maq'adahu minan nar. Ranar lahira ne wurin zaman sa a cikin wuta. Duk wata daraja da kake so ka ba annabi, ba a ɗaga daraja annabi ta hanyar ƙarya. Ka faɗi gaskiyan abin da ya faɗa, ka faɗi gaskiyan abin da Allah ya faɗa. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Babu wata aya, babu wata magana da ta kai wannan ayar wajen ɗaga darajar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk wani wanda ya san darajar annabi bai kai Allah ba. Ana ganewa? Shi yasa Allah ya gaya mai haka.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Shin wanda ya halitta bai san halitta ba?
Ya fi sani.
To don haka dole tauhidin rububiyya yana nuna maka san Allah shine al-khaliqu, shine mahalicci. Ana ganewa? Shine mahalicci. Duk wanda ka sani ba Allah ba, ka faɗa mana wanda ka sani guda ɗaya wanda ya taɓa yin halitta.
Babu.
Allah ya ce afaman ya khuluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Kaga tauhidin rububiyyan kenan ai. Shin wanda yake halitta yana daidai da wanda baya halitta? Yau ku duba ku gani technologyn India, technologyn America, na China, na Japan, na ko'ina, duk wanda ubansa ya mutu sai dai ya haƙura ya birne shi ko ya ƙona shi.
Zai dawo da shi.
Har yau ba wanda ubansa ya taɓa mutuwa ya dawo da shi. Ana ganewa? Domin Allah bai yarda a yi hakan ba. Eh, sai dai a ce maka sorry, we lost him. A buga turanci. Ya tafi kuma ya tafi kenan. A to tunda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ta'ala ya ce wa manzansa annabi Muhammad, lallai kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
To ka ji dalilin mutuwa domin Allah ya tara mu a filin alkiyama a yi husuma, ka cinawa na cina ka, ka taba ni na taba ka, Allah ya warware.
Allahu akbar.
Ka ji dalili tunda an cewa annabi innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, waye ba zai mutu ba? Waye isa? Fi lokacin mu a duniya mu ne super power.
Na'am.
A lokacin ba abin da musulmi ba su da shi. Yana kwance bai da lafiya, aka nemo likitoci daban-daban, likitan ƙwaƙwalwa, likitan kai, likitan kunne, likitan kaza, likitan kaza, suka taru. Ya ce duka su yi haƙuri bai da buƙata. Aka ce ranka shi daɗe, duka an zo duba ka ne, gatan ka ne, kai ne sarkin musulmi. Ya ce to ku saurara in ba ku karatu. Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata ma lit tabibi yamutu bid-da'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada matal mudawa wal mudawi wallazi jalaba ad-dawa aw ba'ahu wa man ishtara'a.
Allah.
Yace inna tabiba, likita da likitancin shi da maganin shi, la yastati'u difa'a mautin qadata, baya iya tunkuɗa mutuwar da ta riga ta zo.
Na'am.
In ko haka ne, mali tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada. Me yasa likita yake mutuwa da ciwon da shi ma ya taɓa yin maganin sa? Ya yi maganin kansa, kansa ta kashe kiyama. Ya yi maganin malaria, malaria ta kashe shi. Ya ce bari in gaya muku, matal mudawa wal mudawi, mai magani da wanda ake maganin duk sun mutu.
Wallazi jalaba dawa, wanda ya importin maganin, au ba a ko ya siyar, wa man ishtara, babu wanda ba taba ganin ya mutu ba. Mai kemis ya mutu, mai famasi ya mutu, mai siyan magani ya mutu, kai kowa sai ya koma ga Allah. Ba shikenan mun huta ba? Kawai ka koma wa Allah da kyakkyawan mai zuciya. Illa man atallaha bi qalbin salim.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ka ji guzurin lahira kenan. Illa man atallaha bi qalbin salim. To lalle na ga an nuna man wata takarda wanda wallahi muqaddima nake, karatun yana gaba. Jama'a an lura, saboda ni yanzu so nake in karkata karatun tauhidi, mu kakkaɓa littafan tauhidi mu dawo cikin daga. Yanzu aka fara dagar. Yawa idan wancan ya buga, wancan ya buga, sai a rasa wa za a nema, sai a daina gwamnati a dawo neman mu zama. Kullum a yi zama, gobe mu je mu sake faɗi. Tun da kaga an yi dagan nan da Sheikh Ja'far Mahmud Adam, an kai shi fadar sarkin Kano, dagan nan bata kawo ƙarshe ba. Yau ga almajirin Sheikh Ja'far yana cikin wannan daga, kai ka san dagar ba ta karewa. Tun da kaga an kai Sheikh Muhammad Awwal Albanin Zaria, an kai shi fada, an buga daga akan tauhidi, dagan nan ba za ta kare ba har alkiyama ta tsaya. Kai tun kafin nan ake daga da babanmu Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kansa. Ba mu shigo dagan nan ba don mu fita. Ana ganewa? Ba mu shigo dagar don mu fita ba. Mu so muke a ci gaba da yi. To kaji, a buga a buga, a yi a yi sai gari ya waye. Muna nan kyar tauhidi, sunna, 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 tauhidi, tauhidi, tauhidi. Kuma muna na akan wannan. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Don haka yan uwa mu sani tauhidin rububiyya shine ka yadda Allah shine mahalicci wanda ya tsara komi, mai tafiyar da abubuwa yanda yake so su tafi. Idan Allah ya ce a yi ruwa, sai dai ka rufe shagon ka kai ka fita, amma ba mai canjawa Allah ya ce a'a ba ruwan nake so a yi ba, bai isa ba.
Allahu akbar.
Ana ganewa ai, saboda shine almudabbir, shine almusir, shi yake sarrafa komi. Allah nashi ne, shi yake tauhidin rububiyya kenan. Ka shirya da safe za ku yi taro, kawai sai ka ji ruwa ya sako, sai a ce yanzu a yi postponing, a buga turanci ba wani abu ne postponing.
An daga.
Allah ya daga taron, kuma shi kenan dole a ɗagu, domin shi ne almudabbiru mai tsarawa, domin duniyar tashi ce, yadda ya ga dama haka yake yi. To kaji, Allah shi yake azurta mu, ya kawo ruwa mu samu abinci mu ci mu sha.
قل من يرزقكم من السماء والأرض
Ka ce wa yake azurta ku daga sama har ƙasa?
أمن يملك السمع والأبصار
Wane ne ya mallaki ji da gani na wane ne?
ومن يخرج الحي من الميت
Wa yake fitar da rayayye mai tauhidi daga matacce ɗan bid'a mushriki?
ويخرج الميت من الحي
Wa yake fitar da matacce ko daga rayayye?
ومن يدبر الأمر
Wa yake tsara duk abin da za a yi yadda yake so haka za a yi?
فسيقولون الله.
To ko mushrikan Makka cewa suka yi Allah ne.
أفلا تتقون.
Ashe ba kwa ji tsoron Allah ba?
فذلكم الله ربكم الحق.
Ka san akwai abin nan tauhidul uluhiyya, tauhidin bauta gidan tiriri kenan, sai kuma tauhidul asma wa sifat.
Na'am. Mun tari yake.
Ana ganewa ko? Sunan da yake na Allah ka jingina wa Allah, wanda ba na Allah ba ka kankare wa Allah.
Na'am.
Eh, ba tare da kayi ta'atili ba, ba tare da kayi tashbihi ko tamthili ba, saboda laysa kamithlihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Eh. To akwai alkhalal fi fahmi tauhid fil asr al hadith.
Na'am.
Wai a wannan zamanin me yasa ake samun matsaloli a kasa fahimtar tauhidi? To dalilan ne za a faɗa tunda na ga liman ya tsaya. To ka daidaita da liman ya baka sallah.
In ka saba wa liman ya maka sallah, sai ka zaɓi ɗaya. Don haka liman bin shi ake a hankali. Ana ganewa ko? Eh, Allah ya sa liman ya mana sallah muna cikin imani. Eh, kar ka ji tsoro. Daraja ce ma Allah ya sa a yi maka sallar. Daraja ce. Ka gode wa Allah duk da kaga an tsayu kanka an ce Allahu akbar, to lalle ka mutu musulmi, ka yi kyakkyawan cikawa. Ana ganewa? Yawwa, wani sai dai a raka shi da keken keken, kaga an samu matsala. Allah ya taimake mu. To insha Allah jama'a, tunda na ga liman ya miƙe, wannan karatun ba zai iya karantuwa ba, kila sai wani jikon idan Allah ya haɗa mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Bayanu lin-nas wal jinna ajma'in. A ranar Litinin za a yi wani tururuwa domin a je sauraron malam da malam Khalifa su karasa wannan karatu a can. To da haka sai daga in an karasa karatu a nan, wani zai ce tun da an gama ba sai na je ba.
Na'am.
Ya ce to a nan za a yanke shi. Wayan ya yi ko bai ba? Ku dan yi mun kabara shi na. Malam ya yi wani magana. Wani zai ce shari'a aka yi musu, da Allah saurari wannan.
Su ne Allah ya shafe musu.
Allah ya shafe musu sallah.
Wanda ke da muƙamu ko ya sallah ko kai sallah, wani ya kai wani mukami, wani mukami ake hawa kwana 40 ba a sallah shi.
Allah ya saka bahushi.
Duk wanda ya hau mukamu ko ya 40 cif cif da sallah asuba, azhar, la'asar, magariba.
Da Allah, ƙarya aka yi musu ko daga bakin su muka ji? Idan muka ce ba sa sallah, laifin waye? Su suka faɗa ko mu muka faɗa? Manya-manyan shekunan su ne fa suke cewa wani littafi da ake ce mashi Abadalatu. Da Allah, idan muka faɗa daga wurin mu ne ko daga wurin su? Da Allah ku zo na abu ku taya mu ji. Dan in muka faɗa sai su ce mu muka faɗa. Ga wata ƴar su.
Na daɗe ina gaya muku cewa Maulana Shehu Ibrahim Nyass, wallahi Allah bai mutu ba. Wallahi Allah bai mutu ba.
Za ku
Wallahi bai mutu ba. Ko a jiya da daddare sai da na ƙara tabbatarwa da cewa bai mutu ba saboda Maulana Shehu Ibrahim na gan shi a cikin gidana.
Gata nan, gata nan.
Da Allah, a'a, in muka yi sharhi sai a ce mun yi ne.
A batta haka. Karatun ya fita.
Kuna ku ji wani, kuna son ku ji na uku? Ba a saburi. Wannan na kunna saboda mu dai inda za a kai mu sai mu kunna mu ce a ko muka ji kuna faɗa. Rigima ta kare ko ba ta kare ba? Ai ni da ka kira ni sai na riga ka isa inda ka kai ni. Domin waya na cike take da abubuwan ban mamaki. Wani abu in na faɗa kai za ka ɗan zo kunne za ka ce dan Allah a bar zancen mu je za mu sasanta.
Yawwa.
Ya so ni ke ka kai wani wuri. Ni kuma sai in je da ɗan waya na. In dai ina da caji ban da matsala, in ko ban da shi dan a rufawa ba. Ce to ni ma ga yadda na ji kuna faɗa. To ni ban san me ya kai shi wurin yarinyar nan ba. Amma an ce wala ta dasa su. Eh, ya je wurin ta da daddare. Kai, bai zuwa wurin kanti. Eh, amma malam. Allah ka shiryar da mu. To amma ba mu muka faɗa ba. Su ma jin su muka yi suna faɗa. Kuma muke taya su yaɗawa domin ku gane shehun bai mutu ba. Eh, ai haka suka faɗa. Allah ka shiryar da mu. A cikin karatun malam ya ce samari ku tashi ku yi ne. Allah ya saka Malam Umar da alkhairi. Malam Umar ya tura har Kano, ya tura Malam Garzali. An siyo wasu littattafai na Malam Umar dubu kusan 57.
Kuma tun littafin na 'yan ɗariƙa ne. Da muka ga littafin sai na ce ni kuma waɗannan littafin na 'yan ɗariƙan shi za mu rinka karantarwa duk ran Juma'a. Domin in za ka yi magana akan aƙidar mutane to ka san me? Ka san karatu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ne. Da haka ɗaliban ilimi ku samu Malam Umar zai ba ku sunan littattafan da kowa ya nemo zuwa ran Juma'a. Daga cikinsu akwai kitab Ruhul Adab ko akwai Jawahirul Rasail. Muka ce a aje Jawahirul Ma'ani su malam susi mana a sama. Da haka ‘yan uwa, abu na biyu, muna godiya na musamman ga shugaban ƙungiya domin ya kafa wasu kwamiti za su fara aiki. Kwamitin za su shirya samina, domin akwai kwamiti na shirya samina. Za a ɗebo ɗalibai zarata da suke shirye su karanci Bible kamar yadda malam yake fantsamo abin kuma ake kashe bakin cuwa-cuwa. Za mu ɗebo zarata waɗanda sun san Bible su zo su yi samina don su koyar da ɗalibai saboda a shiga a tinkari Allah. Sannan za mu shirya samina, har mun fara magana da su mai shago Zaria. Za a shirya samina akan abin da ya shafi ɗariƙu da aƙidojinsu, saboda ka san aƙidarsu, saboda in kai magana ma ka san inda ka ga maganan ka je ka yi ta. Ana fahimta? Za a shirya samina, mu zauna cikin shiri. Abu na ƙarshe da muke rufewa, muna rufewa da godiya ga shi Alaramma Tukur da Kada. Na kira shi ce mun yana garin Kogi, can cikin wani gari, wani ƙauye, ana ta da'awa. Ne ban ma san ya ga sanarwar ba, ya bar garin Kogi saboda wannan karatu, ko ni bai gaya ma ba. Sai kawai muka gan shi a kan mimbari yana kawo ayoyi. Wannan ya nuna irin ƙaunar da yake ma wannan gari da wannan masallaci mai albarka. Muna godiya ta musamman ga babban malaminmu, shehin musulunci, kuma yayana, domin a Kaduna ga gidanmu ga gidansu. Duk wani hayaniya da ake yi da sunan rigima na addini ina saurara a wurin su nake nan koya. Muna godiya ta musamman, Allah ya saka malam da alkhairi. Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya. Allah mai da shi gida lafiya. To ya tada kura kuma baka san ina yayi ba, domin yana da gida a Kaduna Road, yana da gida a cikin Abuja. To baka san ina zaka tara ba. In ka tara nan ka ji can ne. Domin shi matan shi guda huɗu ba irin ka ba ne. A haba malam, biyu na can biyu na nan. Eh. A'a, shi wa bayani yin liman yana yi ba a mai sharhi. Wasu suna so su kawo rigima a baya. To za mu kira shugaban ƙungiya domin shugaban ƙungiya da kowa godiya da fatan alkhairi da fatan kowa ya koma gida lafiya. Sannan sai a kira sallah, sai a yi sallah insha Allah. Muna kiran Alhaji Ali Bakur domin ya taso domin ya gabatar da jawabin godiya ga al'umman da suka saurari wannan karatu da kuma malam da Allah rahama da baki ɗaya.
Shugaba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka.
Alhamdulillah, نستعينه ونستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الحمد لله. Malamai da suka halarce mu, Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Inda suka saurari karatu, Allah Ubangiji ya sanya karatun nan ya amfane mu. Shi karatu ba jin shi za ka yi ka tafi don kai gaddama ba. In ka ɗauki karatu ya kamata ka riƙe shi ya zama makaminka na tafiya lahira. Da zarar ka ɗauki karatu ka riƙe shi don gaddama, Allah zai barka da gaddamanka. Amma in ka ɗauki karatu ka riƙe shi ya zama makaminka na neman gidan gobe aljannanka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana Allah ta'budu illa iyya. Ba a bauta ga kowa sai ga Allah. Ba a bauta ga kowa sai ga Allah. Matasan mu akwai haɗari da muke shiga. Duk Yanzu ne ake cikin ganiyar da za a san Allah, a bauta wa Allah, a san manzo sallallahu alaihi wa sallam, a bashi haƙƙin shi na manzancin shi. To jama'a, mun shiga wani hali saboda wasu sun ribaci mutane indi. Za ka fi mutane, kana sha'awar ka je ka rungumi yarinya, kana sha'awar ka je ka yi rawa da yarinya, ka ga girgizar gaba, ka ga girgizar baya. Wallahi ana cikin hadari, ana cikin hadari. Kowa ya koma gida ya nutsu. Idan da za a ce ko shi ta fito ta girgiza a rungume ta, zai so? Idan ya haifi yaya yana so rungume ta wani mama aka rungume shi, wallahi sai ran shi ya ɓaci. To mu koma ga gaskiya. Dukkanmu kullum nafsin za'iqatul maut. Kowa wallahi sai ya koma ga Allah. Kowa sai ya koma ga Allah kuma ya samu hisabin shi. Ina wannan malamai addu'a, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ba su ƙarfin imanin da za su faɗa mana ko ba masu mu kuma Allah ba mu ƙarfin imanin da za mu yarda da abin da suka faɗa mu bi shi mu aiki da shi. Allah ya saka masu da alkhairi. Dukkan wani sharri na ɗan adam in su da jinin Allah ka kare su a ciki. Mu ma Allah ya kare. Allah ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu. Allah ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu. Mutane, in aka ce shugaba, to bari ga muku asalin shugabanci shine malamanmu. Duk wani shugabanci da kake ji ana yi bidin ake shugabanci kenan shine malamanmu. Da wa muke koyi? Da manzo sallallahu alaihi wasallam. To ai ko a jahilci ma ai kun ce malamai magada annabawa. To waye to shugaban kenan? Kaga malaman ne shugabannin ko? To saboda haka shi malami Allah ne yake zaɓin shi. Mutum 30 za su haɗu su je su karatu, amma kila mutum uku ko biyu ne za a tasa a ce ku je ku ga faɗi gaskiya a duniya. Sauran wani yana kasuwanci, wani na goyi, wani ma ɓarawo zai koma. Gaskiyar magana kenan, ka gane? To wa'inda Allah ya tasa din da ya ce su je su faɗa. To mutum ya tsaya ya nazari da kwakwalwar shi, dukkanmu karatun da bayan Allah nan suka yi a yanzu ne yadda muke haka, ba wanda bai so a ce da ma shi yayi, ba wanda bai so a ce da ma shi yayi. To Allah ne ya zaɓe su ya tashe su akan su su je su yi. Fa zikir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mumini ne kawai zai amfana da shi, shi ne kuma ya da dama da kira. Wani ba mumini ba, wallahi na tashi na koma a can, kila ba zai ba harabar masallacin nan da abin da ya samu ba, ya watsas. Allah shi kare mu, Allah ya samu gani daidai, Allah ba mu ikon bin daidai. Allah Ubangiji ka sada mu da gidan rahama ka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. At-takbir. Wannan shugaba mai capacity ne, capacitated shugaba kenan. To wannan bayani na tsohon mai wa'azi ne, to kuma mun tuna sanda suke wa'azi kasuwa kasuwa. Ina ga daga nan ne ma ya shiga harkar kasuwa. Domin asalin shi tsohon gardi ne, ko ce tsohon alaramma ne. Shugaba, Allah ƙara ma rayuwa albarka. A ƴan uwa da Allah masu midiya a kashe, domin magana da zan faɗa daga ƙarshe.